صليت ورحمت وباركت في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له وليا من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر من كل ما نخاف ونحذر. والصلاة والسلام على المرسل رحمة للعالمين البشير النذير والسراج المنير وآله الذين جل لهم بالكساء وأوصانا أن نخلفه فيهم خيرا، وصحابه الذين هاجروا في نصرته والذين آووا ونصروه وما بدلوا تبديلا وعلينا معهم إلى يوم الدين يا رب العالمين. أما بعد، قبل مواصلة السرد الحديث الجساسة لا يجب عن بالنا أن قول مسلم. Jama'a, kafin ku ci gaba da sardin, ci gaba da kora hadisin da muka fara jiya na jassasa, ina mai da mu baya wajen farkon lafazin faɗin Muslim: inna zawja Fadimata binti Qaisin usiba fi awwalil jihad. Faɗinsa cewa mijin Fadimatu yar Qaisu an kashe shi fi awwalil jihadi ma'a Rasulillah. Akwai wani abu muhimmi kafin ne maganar riwayar da shi a Muslim ɗin ma ba ita, amma dai ta zo ta wasu wuraren sahihiya mai nuna tabbas wannan tatsuniya ce, wannan magana ba ai ba, wadda na kawo muku cewa a maneman aurenta an ce akwai har da Mu'awiya, kuma abin da an ce a awwalul jihad akai, shi kuma ya shiga musulunci a ƙarshe, sai dai in yana kafircin ya zama cikin manemanta kuma. To ba wannan ne mafi nuna ƙaryar wannan abu da suka kira hadisi na jassasa ba, irin wato wannan kalba awwalal usiba fi awwalil jihadi ma'a rasulillah. Idza kanat turidu bi awwalil jihadi al-ghazwatul ula allati kharaja ilayha rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'ana zalika anna zawjaha qutila fi ghazwati Waddan. Ghazwatul ula za ta karɓi fuskoki da dama. Akwai gazuwa wadda a fitar annabi yaƙi ita ce ta farko, ta girma a Badar ma, gazwatu Waddan, wadda aka yi ta 4 ga watan Safar a shekara ta farko, ƙarshen shekarar hijira ta farko, watan 12 kenan, a cikin watan 12 na musulunci aka yi ta. Shine wato ake izina fitar annabi yaƙi ta farko. To wannan ya kamata in wannan tambihin da ta ce fi awwal jadwan ne na farkon, tana nufin gazwatu Waddan wanda annabi ya fara fita tun kan Badar, tunda shi zai zama awwalul jihad. To idan wannan yaƙin ne kenan muddan mata ƙara nisa. Haisu tamarkaza bil abwa'i, yaƙin da annabi ya fita yayi sansani a Abwa'u, yana dakon ayarin Quraishu na fatauci don ɗaukan fansa kan wawashe dukiyar muhajirai da suka yi a Makka da mallake duk wani abu na dukiyar sahabbai da gidaddajinsu da gonaki bayan hijirarsu zuwa Madina. Manzo Allah ya fita wannan yaƙi cikin mahayi 60 da ‘yan sati kimanin 200. Cikin yaƙin an fita gaba ɗaya da muhajirai, babu balansari ko ɗaya, saboda ittifaƙinsu da annabi kan Za su tsare shi a cikin hurumin Madina, ba su ittifaki da shi kan abin da ke wajen Madina ba. Don haka duk waɗannan yaƙe-yaƙe da annabi ya fita da ba a yi gwabza yaƙi a munasabar su ba, ba mutan Madina aka yi, sai a Badar ne da annabi ya huɗu ba ya lizumta wa duk musulmi fita, shine fitar su ta farko tare da shi. To awwalul jihadi in muka ɗauka ghazwatu Waddan a bisa yadda yake a waƙi, ita ce fitar annabi ta farko da ɗamarar yaƙi, ghazwatu Waddan. To a shekara ta ɗaya ma aka yi ta. Ba me yasa jiya ban kawo ta ba? Saboda ta yi magana kisa, can ba a kashe kowa ba. To amma dai tun dan cewa awwalul jihad zai zama ghazwatu Waddan ce, tunda dai tatsuniya ce asalin kissar. Ghazwatu Waddan ita ce abin nan farkon awwalul jihad. To in a ita ce kenan tsakanin Islamu Tamimu Dari kana tis'at amin tis'at am tis'in min al-hijra. Shi ko Tamim ya musulunta shekara ta 9 ta hijira. Ala hadha yakunu qad baqiyat fil iddati 8 sinina. Wannan shine mafi girman dalili kan cewa tatsuniya ce magana. Wato an kashe mijinta a farkon yaƙi, ga Waddan kenan. Ta zauna a idda dan radda ta ce Tanimu ya zo ta fita daga idda aka yi shela ko dab da fitatta. Allah alamu a ranar bayan kwana ɗaya biyu a dab da fitatta ne ta ce idda tana karewa sai aka yi shela. Me ma'anar wannan? Ta zauna a takaba shekara 8, tana takaba, ta yi takaba ta shekara 8. Ku kalla. To an kashe mijinta a awwalul jihad, kuma ba ita ta fita daga takaba ba sai da Tamim ya zo Madina. Shekara nawa kenan? Ba 8 ba? To idan ya zama na haka, wanda waƙin haka ya nuna, mun ɗauki awwalul gazuwa Waddan ba Badarul Kubra ba. To wannan fa abin da yake nufi shine a hadisi ya gabza karo ba da waƙin tarihi kawai ba da jiya muka karanta na magana cewa Muawiya mana cikin manemanta, muka ce a tarihance magana ta tabbata ƙarya. An kashe mata miji a farkon yaƙi, Muawiya ya shiga musulunci a ƙarshe. Ya aka yi nemi aurenta yana kafiri. An fahimta? A tarihance ne wannan. Ko da kishi ma addinancen an hana ba aure tsakanin mushriki da musulmi. To muka kuma kalle shi ta fuskar magana fitarta daga takaba, wanda shi na mance jiya ban ba, kuma na ga gwamma na yi shi yau don na fuskanci ya tamar tafsirin Jawful Fara tana matsowa. Yau ban ma faɗi darasi ba, na 19 ne ko? Darasi na 19 zama na 72 muhimmi ne. Wani lokacin na kai muraja in bi karatu sai in ta lalaban awanni ne, ƙarshe sai na ɗauko takarda sannan in gane wani, shi yasa nake faɗa. Muhimmi ne faɗar zama na nawa ne. Kuna jin wannan? To yanzu muna zama na 19, mun yi fashin biyu. Da ba dan fashin biyu ba da aka yi ɗaya ruwa ɗaya uzurai na rayuwa suka hana a yi, da yau na 21 ake. Yanzu zama shida ya rabu a ya khatama ta Jawful Fara. Ba 27 za muke ba? To sawawa 20 muke ka'ida, yanzu zama shida ya rage. To sai na kalli idan muka wuce gun nan na ce sai an waiwayo in warware waɗannan nunnuna wasu nukudodin, za ta kai ga wata shekara, wata shekara kuma so nake mu shiga tafsiri. A ƙyale dogon sharhin nan mu shiga tafsiri. Na ce tafsiri tafsiri, mu shiga tafsiri. Na'am. To jazakallahu khairan. Inda da za a ba wa Jawful Fara haƙƙinta ko haƙƙinsa shine a ci gaba da bin mawdu'ai bisa ƙa'ida kawai. Sadda tafsiri aka gama da shimfiɗa, tafsiri ya zo. To amma ba duk abin da ake so ake samu ba. Wani lokacin sai ka dubi ra'ayin al'umma. Ma'aiki alaihi salatu wassalamu yana cewa na daga kirkin mai gida ya dinga cin abinci da sha'awar ‘ya'yansa.
Yana daga kirkin uba ya dinga cin abinci da sha'awar 'ya'yansa. Me ke nufi? Na muku wannan karatun, na karanta muku shi sarai. Ana son mutum ya dinga cin abinci da sha'awar mutan gidansa. An keɓanci ‘ya'ya da ambata saboda su suka fi zama ƙanana raunana, amma abin da ake nufi iyali duka, kar ya yi abin da ka fi so shi za a yi ta su ma ka dinga taɓa su me suka fi so, ko ba ka so ka haƙura a yi wannan ɗin. To wannan hadisin yana lazumta mun in yi waiwayi ga ragabar 'yan makaranta. Su ne su an ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To bismillah kullun ana a su so suke ji an rera, duk da na ga muku babu annasi, daga ba zan rera ba. Yadda nake muqaddima haka za a jabhul fara. Irin tafsiri sunni za mu yi, yadda ma'aiki yake ba wani majabaki ba shaka za mu yi karatu. Amma ba mu hana masu yi nasu, sai dai 'yan salafiya ya haramta su yi sai sun kawo hujja. Dan yanzu su bid'a suke, duk wani masalafan da ake jawo baki to bin nar, man adatha fi amrina hadha ma laysa minhu, kullu mudasatin wa kullu bid'atin wa kullu dalalatin khalas. Duk basalafan da bai nemo hujjar majabaki ba to ya waje bai daina. In kuma ya ci gaba to da matsala dan finnar. Muna nan muna jira waye majabakin annabi. In muna maulidi ya ce ba ku fusa bai san annabi ba, ba su ba, sai mu ce ba ka fusa habbai san qur'ani ba, ba su yi majabaki ba. Ina ka samo majabaki? Kan kuma tashi kansa tafsirin irin turnukun da na kawo muku a zaman waccan shekarar, wanda suka rude suka dinga haka kawai yana kawo mana mushkiloli na kadan warware su ajalan ba mu yadda ba. Na ja wato kenan sai an warware muku, ba za ku iya ba, har za ku tawaye sai an warware. To ai ba ka ake ba, ba da tsiya da tsiya tsiya za a warware muku ba. Innal mu'allima wad dabiba kilahuma la yansa'ani idahuma lam yukrama. Faqna bida'ika in jafauta dabibahu wa qna bi jahlika in jafauta mu'allima. Yo, ai babu ita. Wannan cashi tafsirin kansa ba a samu mana ma dalili. Yana nan bara muka yi. Yau shekara ta zago wata na bin wata. Ga ta shekara ta wuce za mu shiga wata. Ana sallata an shiga ta biyu. Saboda haka na ga gwanda in ɗan wannan dajiyar da nake yanzu kafin mu kora muku a ƙarasa hadisin jassasa. Jama'a, dalilan da suke tabbata cewa na hadisi ƙarya ne, bayan cewa da Muawiya a manemanta, kuma iddata ta ɗauki zangon shekara 8. Shi ku Allah a suratul Baqara aya ta 234 ya haramta da faɗin sa wallazina yutawaffawna wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Khalas. Duk macen da za ta yi wa miji ta kaba wata 4 da kwana 10 ne. Ba yadda za a annabi ƙyale Fatima bintu Qais ta keta wannan kaida har ta kai shekara 8 tana keta wannan doka. Shi kuma Muslim da kansa ya ruwaito hadisin da yake haramta idda ta wuce wata 4 da kwana 10 cikin waɗanda suka ruwaito daga kunzumin marwaita. Shi na fara da shi a nan saboda shi ya ruwaito abin da yanzu yake karo da wannan ƙa'ida. Muslim a 1486 ya ruwaito, ya maimaita 1488, ba shi ba har Bukhari ya ruwaito 1280, ya maimaita shi gu 4. Ya zo Muwaɗɗa 1747, ya maimaitu 1749. Ahmad ɗan Hanbali ya ruwaice shi 26,501, ya kuma maimaitu sau 4. Abu Dawud ya ruwaice shi 2299, Tirmidhi 1195, ya maimaitu 1197. Nasa'i 3500, ya maimaita shi sau 9.
Nahika an ghairihim, banda raguwarsu, banda raguwarsu. Waɗannan na waɗanda su ne kan gaba, ashabu siyayi da ashabu sunani, mu isu da su dukkan su surwato. Za mu tsaya kan lafazin Muslim, shine kitabu dalaqi, babun wujubul ihdadi fi iddatil wafat, babi da zai bayanin wajabcin yin takaba iddar wafati. Haddathana Yahya ibn Yahya qala qara'tu ala Malikin an Abdullah ibn Abi Bakr an Humayd ibn Nafi' an Zainab binti Abi Salama anna akhbaratu hadhihi al-ahadith ath-thalatha. Nafi, Humayd ibn Nafi ya ce Zainab bintu Abi Salama ta gaya masa waɗannan hadisai guda uku. Qalat tace, qalat Zainabu tace, dakhaltu ala Ummi Habiba zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tace ta shiga gurin Ummu Salama, Ummu Habiba matar Annabi alaihi salatu wassalam, hina tuwfi abuha Abu Sufyan, sadda babanta Abu Sufyan ya rasu. Fada'at Ummu Habiba bidibin fihi sufra. Ummu Habiba ta sa aka kawo mata turare mai yar'ani, mana mai kala, khaluqun aw ghayruhu, dan goma ko waninsa. Fadahadat bihi jariyatan thumma massat bi'aridaiha, ta shafa wata kuyanga sannan ta shafa wa muƙamuƙanta, kundukukanta. Sun maƙalar, sannan ta ce, wallahi mali bi ɗibi min haja, na rantse da Allah bani da buƙatar turare, ghaira anni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu, idan banda na ji Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da alayansa yana cewa alal mimbar, yana kan mimbari, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tahidda ala mayyitin fawqa thalathin. Yace bai halatta ba ga wata mace da ta yi imani da Allah da ranar lahira ta yi wa wani mamaci idda fiye da kwana 3, illa ala zaujin, sai kawai miji, arba'ata ashhurin wa ashara, shi ma wata 4 da kwana 10, ba ƙari. Duk da ta imani da Allah da ranar lahira ya haramta ta ƙara kan wata 4 da kwana 10 idda ko takaba ga mijinta, idda takaban miji. Wannan yana shine lafazin Muslim, wannan shine sinadin Muslim. Kenan haramun ne idda ta wuce wata 4 da kwana 10. To ita ba wata 4 ba ake magana, shekara 8. Shekara ba 4 ba, 8. Ga kuma wannan riwayar cikin biyu ɗaya ta doki ɗaya. Haka ne? Yanzu wannan yana tabbata mana waccan magana mecece tatsuniya. Ba ai ba. Ba ai ba. Maganar jassasa ba ai ba. Ba wata takaba shekara 8. Inda akwai ta account. Haka ba ai ba. Masu cewa an zo musu da sabon ilimi, sai in ce in wallahi. Sabo ne wata dan ba ku duba littafai ba, amma yana nan maganar nan tana cikin Bukhari, ita ko shi ko Muslim, shi ko Muslim ba sabo ba ne. Yawa hadisan nan da ni na je ne fataucin su na zo da su, shine zai zama sabon al'amari. Amma hadisan nan suna cikin Bukhari, nan suna cikin Muslim, ya zai zama sabon abu? Kuma na yi imanin dai ban jin a ƙwaryar Kano akwai wanda zai iya min buzuran Arabiya ya ce ban gane larabcin ba. Ba na zata akwai wanda zai yi min barazana da larabci. To, larabcin nan na fahimce shi haka yake. Maganan nan akwai ta a Bukhari, akwai ta a Muslim, ya ta zama baƙuwa. Dama Bukhari baƙo ne? To magana take cikin Bukhari ta zama baƙuwa. Kullum ana saukar littafi a nan, a can, a can, ana magana kuma abin da yake ciki baƙo? Abin da ya ciki. Saboda haka ba baƙon magana ba ce. Maganar jassasa ba ai ba. Kuma ga dalilai na za mu ci gaba da korowa wannan daga nau shashi ne, ba duka ba ne. Wannan shi ne riwayar Tirmizi a Muslim, 1486, ya maimaita 1487, liyar mi bi zalika wayar wi khilafahu an Shabi an Fatimata binti Qais. Dan mu zo mu tara a 2942 ya jifa da waccan riwayar, ya ruwaito sabaninta daga Fatimatu yar Qais. Ya maimaita a far'i 120.
Ya kuma maimaita a far'i 121, ya kuma maimaita a far'i 122, anna haddat ala zawjiha sabani sanawat, cewa Fatimatu binti Qais da umarnin manzo Allah ta yi wa mijinta ta kaba ta shekara 8. Ga Qur'ani can ya hana, ga hadisi ya ce sharadin imani ne ma da Allah da ranar lahira. Tambaya ce nake ni a matsayina na ƙaramin ɗalibi, har gobe haka nake kallon kaina, kuma wallahi ba da harshe ba, har zuciya. Duk wanda zai gyaran abin nan, gyara na ilimi, wallahi har gidansa zan je in tsuguna gabansa. Inda wanda yake ganin ƙarya nake ya minti, wallahi zan zo gaban buzunsa in durƙusa kuma da zuciya ɗaya. Ba wani rigima a cikin al'amarin nan, waƙi ne kawai gashi yadda yake nake iyarwa. Zan yi tafsiri kuma ƙa'idojin nan ya kamata a sani, na san da matsalolin nan, ba zan yi tafsiri bisa cewa akwai nusus, akwai wahayi da annabi ba daga Jibrilu ko Lahul Mahfuz ya karɓe shi ba, ba zan iya ba. Akwai wahayi da annabi ya karɓa daga Jassasa, akwai wahayi da annabi ya karɓa daga tsofaffin Yahudu, akwai wahayi da annabi ya karɓa daga wani nakira ba Yahudi, akwai wahayi, suna nan wayukan da yawa. Tun da tafsiri zan yi, ya zama dole a san ni da wani irin wahayi ne imani. Dalili na kenan. Shekarar farko ne bayani kan tagon Qur'ani, cewa lallai zan haɗa Qur'ani yadda annabi ya bashi da tagwayensa. Kowa ya duba ga ba ni na kirkiri maganar ba. Shekara ta biyu ne magana kan Alƙur'ani, tattara shi, fikihun tattara Qur'ani. Wannan shekarar na kare ta akan magana saukarsa, ma'ana wahayi. Na kuma fito da wujahatu nazar nawa game da abin da malamai suka rubuta a littafai wanda ban gamsu ba, domin ka'idar tafsiri na ba zan tafi kan waɗannan riwayoyi ba, amma bisa sharaɗi in ba a samu wanda ya warware min ba. In an samu wanda ya zo min da abin da ya fi wanda yake guna, a ba tukuna da sauri, ba jira. Maddinu ra'ayun yarta'ihi mu'ayyidun li aqidatin yad'u ilayha al-mazhab. Kalla wala aqwalu man narda bihim nassun ala al-baqina hatta tu'sar. Inna ad-dalila al-mustaqima huwa alladhi fil ayi wal athari sa'al makhbaru wa ata bi isnadin sahihin qadra wal asbatu marfu'an wa barra al-mukhbiru. Qala al-ilahu aw ar-rasul Muhammadun siyama idha atadada fadhalika ajdaru. Amma allazi yarmi bisamin khaliyan amma huma qama qala fasahmun abtaru. Wa idza sa'alta an ad-dalil tasajalat aswatuhum bil fakhri nahnu al-aktharu nahnu al-akabir nahnu aktharu zubratin nahnu al-kibaru anta minna asgharu nahnu al-ulama thamma fawq shay'un mithluna fawqna al-awalam ma wal mahsharu. Zuwa ƙarshe nace da'ani anil alqabi, duk ka je kai ta kiranka da su, kai ne kai ne, ni ban yadda da waɗannan laƙububbukan ba, ba sa gabana. Kuzni billati hiya ahsanul aqwali, amma ma tuzkaru wa yadi tushiru ila dalili wa mujati tubdihi wa huwa ala lisani yunsharu. Ma tanammaqatil mazaimu bisiwa fa ana bi zaka za'ami la astabshiru. Me rigima wannan? Malamai ba su da abokin tafiya irina. In ɗalibi suke nema gani, in sadiki suke so gumbin nassi da neman ƙaruwa gani, ba wata rigima. Karatuna ba buƙatar ka datse shi, karatuna na buƙatar ka gyara shi ne, ba abu ɗainawa. Cewa annabi ya ba da labarin Jassasa a mimbari ƙarya ne, ga dalilai na, sai ka gyara mun. A akwai macen da annabi ya yadda ta yi ta kaba shekara 8, ita ce Fatima ta Qais, sai ka ruwaito mana kawo gun kalas. In ba ka bani na kawo Qur'ani ya hana, shi ba Muslim din ya hana, kuma ya ruwaito an yi. Nace to waccan ƙarya ce, dan dai ba zai yi a ce sahabiya bace a tsarin kullum mudulin kuma ce wannan abu kuma ya zama addini. In kuma ta yi ya zama ba addini ba, ya zama me mukhalafa, ba addini ba ne, ya zama inadi. Dan me za ka ba mana hujja da maganar ta tana mu'anada? Tun asali ma abin ta faɗa ta fara keta Qur'ani, ta keta sunna, an hana ta tayi, kuma ta zo ta ba mu labari mu yadda. To a gurguje, in yana nufin Al-jihad al-awwal gazwat Badr al-ula da ya ce al-awwal al-jihad Badar da na faɗa jiya na yi kaɗi saboda wadda aka yaƙi cikin ta ɗaya ce, amma biyu ce Badar, ula da sani. In ular ce take nufi da awwalul jihad, to an yi ta a Rabi'ul Awwal, a farkon shekara ta biyu, Rabi'ul Awwal cikin shekara ta biyu, Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, wata na uku kenan a shekara ta biyu ta hijira aka yi Badar ula. Amin ya rab. Kharaja fiya Rasulullah, alhamdulillah, wani ba tari ba rafa ana ta fama. Kharaja fiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa liwa'uhu al-abyad Saiban biyad al-Imam Ali alaihi salam. Ita wannan yaƙin na farko annabi ya fita da damarar yaki ba ai ba, amma takobinsa ya daura farar tuta wanda ya mata suna Saiban da imamin yake riƙe da ita. Shine babban laifinsa. Duk inda aka ce ina ragon karo, Ali ne. Badar ɗin ma kan ai sananniyar Badar ɗin shine kan gaba da farar tuta Saibanu. Sadda annabi ya bi Kurzu dan Jabir al-Fihri ya tsere, ba a riske shi ba, ba a yaƙi ba, ba wanda aka kashe a ciki. To in ita take nufi, abu ya koma shekara ta biyu kenan, an yi ta kaba shekara nawa? 7. Wa in kana yuridu bi qawli, in faɗin Muslim awwalul jihad ghazwatul Ushaira yake nufi, ita ce awwalul jihad. To ghazwatul Ushaira an yi ta ne a Jumadal Ula cikin shekara ta biyu. Annabi ya fita talaban li'iri Quraishin li akhdhi sar, dan neman fansa kan a fataki na Quraish suka to da dukiyarsu daga Sham bayan sun ƙwace ta sahabbai a Makka. Annabi ya fita a ƙwace tasu ta zama a bakin waccan da suka ƙwace. Suka nan ma dai aka ce fasahalat wa lam yudrika Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallam, suka bi hanyar gabar ruwa kamar ta biyu, nan ma ba a riske su ba. Wa taradat Quraishun dariqahu fa kana alqital, wanda suka fito suka ƙaraso suka afka mu aiki. To yaƙin bai zama sananne ba saboda da farko ba kashe ko ɗaya ba musulmi, kuma adadin nasu da na sabon da nasu bai da yawa. Sannan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka murƙushe kafiran suka gudu, aka kashe wani adadi a cikinsu, amma dai ba a kashe ko sahabi ɗaya ba a wannan yaƙi. To muƙaddara ma shi take nufi awwalul jihad, a nan aka kashe mijinta, to ya zama shekara 7 kenan tana ta kaba. Ina arba'ata ashhurin wa ashara, ina la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tahidda ala fawqa thalasin illa ala zawjin. Ya za a da shi? Wa in kana yuridu bi qawlihi awwal jihad, in faɗin sa ko awwalul jihad gazwata Badrin as-saniya yake nufi, fatilka hiyal maqtalatul kubra. To wannan ita ce daga mafi girma wadda aka yaki, kutila fiyal mushrikuna, an kashe mushrikai a ciki da dama, wasu ta shahada sahaba, sahabbai sun yi shahada. Waqa'at fi sabi ashara bin Ramadan, ita wannan an yi ta 20 17 ga watan wannan da muke ciki na Ramadan, shekara ta biyu da hijira. Shi ma dai shekara nawa kenan? 7. Na'am. To a hakika kuma dai wannan ita ce awwalul jihad. Ita wannan an ce awwalul jihad, wannan ake nufi saboda ita ce aka yi maktala azima, aka yi yaƙi da shirin yaƙi, kuma yaƙin ya afku, kuma aka kashe kafirai, sahabbai suka yi shahada, Ƙur'ani ya sauka da bayani kanta. Da aka yau 17 ga wata, masha Allah, an samu arashi. To alhamdulillah. To wato rana irin ta yau, wata irin na yau, wata irin wannan, alhamdulillah, ka samu rabauta da sirrinta. An ji wannan. To wannan su ne dai iya abin da za a iya cewa awwalul jihad, ba wani ƙari. To a wani awwalul jihad aka kashe mijinta? Wa ma na za annabinta Qaisin kad haddat ala zawjiha 7 sinin. In a waɗannan ukun ne, to wata shekara 7 ta tana takaba.
Al'amru lazina ha anu ladisul mutaqaddim, labarin da Bukhari a Muslim ne kansa ya ruwaito, haramun ne, annabi ya hana. Kenan ba zai wuce ba, ba a wannan ba ne. To yaushe aka yi awwalul jihad din? To yadda ba wannan haka babu jassasa. Kissa ce kirkirarriya. Wa kirkirta? Amiru bin Sharahil ash-Sha'bi, ash-Sha'bi nasibi. Dama kuntu kurmin nasibi ne ai, kuma din nasibi makaryaci ne. To ya ma za a jarrabi mutum da kin ƴaƴan maza Allah Alhassan da Al-Husaini sannan a samu imani a ransa? Sai dai yaudara. Na'am, ita ce ga ba dan haka wannan abubuwan da suka cika mana da su yanzu, wannan suke ce a cire ni da addini ya dame su, ni za a cire maganganu na, za a hana fita, ko wannan matsalolin za a cire wa musulunci? Ga abin da za a cire, ba ni ba. Ni yanzu maganin abu na ke tun daga fara karatun nan, in kuka ga yadda aka cikan waya da audio na tsinannen nan Rashid Hammami, turowa ake ta yi kullun sabo, a ce gashi kan abu kaza da ka faɗa yayi, kan abu kaza, har aradu an wa asma'u sautan duk an turo min yayi. Ashi aradu an wa asma'u yayi, ɗazu da safe wani turo min yayi. To yanzu wannan ya za ku yi da shi? Yayi a shashi alamiya, duk duniya ta gan shi ta ji shi. Gashi ana ta yaɗa abin ba challenging, saboda me? Wannan hanyar ita kaɗai ce mafita. Wanda kuke ci a datse na a datse, to sa ma misa zo su kwashe musuluncin ƙafa a sirrinta mashi da ƙasa. Wani kira ne, wani Alaramma yake mun fatawa kan hadisin wasu fidati shayatin, ana ɗaure shaidanun watan Ramadan ya kama. Yace to shi dai ya ga abin ma daɗa cin tura yake, watakila yana ruƙiya ne, ya ga da azumin kan ma fa kaimar kwastomomi watakila. To an ce za a ɗaure shaidanin nan, gashi kuma da azumi ana ta kawo masa su, watakila Allah alamu, shi bai faɗa haka ba. Shi dai tambaya ta yi wasu fidati shayaɗin. To tunda na san mahaddacin Qur'ani ne, na ce duk yadda aka yi magana sun buƙaci ana kai masa sumbuka, yana jiran in watan Ramadan ya zai samu hutu, ya ga ba bambanci, kawowa ake, shaidanu na ta ci gaba da aiki. Yace to wayya wannan abu yake? Nace a to sai mu yadda su Ibn Hajar suke, mu ce shaidanin zamani ne, ba sa ɗauruwa. Ba shi kenan ba? Eh, sai mu ma mu askalaniyanci a nan, mu askalo, mu ma mu sakalo, ce shaidanin zamani ne. To magana ce an faɗa musu hadisan nan. Gashi Shehu Dan Fodiyo na fara maganan nan da shi a rayuwar bayan mutuwa shekara 200, sannan duk ba ma shaidancin nan. Bin gaskiya da yadda da ita, ya ce duk hadisin da ya saba da waƙi'i, mun auna duk abin da ya inganta daga annabi mun ga ya faru. Kenan duk wanda bai faru ba bai faɗi shi ba. Na faɗi gunnan an duba an gani. To me na rigimar? Ga su muna ta kakawa ta cire su shikenan. Bakon abu ne in kai bako ne gun kashe Usmanu ya san da maganar, yayi ta a littafinsa. Akwai littafai, akwai hadisai da ya ce sahihai ne da ya wajaba a fitar su, ƙarya ne. Na faɗi gun. Kafin ku cire karatu na rediyo, ku cire wannan magana ta Shehu Usmanu a cikin littafinsa da tana nan hannun kowa, na faɗi ta kowa ganta. Sharaɗi ne na inganta hadisi ya dace da waƙi. Saba su da waƙi rushewarsa ce. Kan Shehu Dan Fodiyo rahimahullah wata gamma da hubi rahmati yayi wannan magana, ba annabi ne fara ba: idza sami'tumul hadisa anni ta'rifu qulubukum wa talinalu ash'arukum absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana aulakum bihi wa idza sami'tumul hadisa anni tanfiru minhu qulubukum wa ash'arukum wa tunkiruhu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana ab'atukum minhu. Bai gama zance ba. Duk wani hadisi za a kawo a jiha shirme a cikinsa da shashanci ko magana ta rashin mutunci ko abu da ya saba da hankali, ya ce ba nawa ba ne. Wannan ita ce ka'idar annabi. Ga ka'idar gane magana ce, za ku ji sun dace da hankali, za ku ji zuciya ta karɓe su, za ku ga sun yi daidai da mutunci, za ku ga ba sa sabawa, su ne nawa. Wannan shine sharɗin annabi. Wannan sharuɗa da aka inganta waɗannan dubbannan hadisai na su ɗan ma'inu, na su kaɗani, na su annabi bai san su ba, ba ruwan annabi da su. Haka ba ma Musa musu, shi ma dan kara Muka musa musu sai me? Allah ya aiko su? To wai fa a hakan fa kullum muna kwantar da kai bisa ba wani nasi da ya ce mu kwantar. A haka ana cewa muna taɓa manya. To bauta musu za mu dinga yi? Ga sharaɗin karɓa hadisi annabi ya faɗa. Ba su yi aiki ba da shi ba, su ba a tume su da raina manya ba. Sai mu yandan mun ce a kan sharaɗinsu mun ɗora na annabi, a ce a cire ya zo da bakon abu. Na zo da bakon abu koko dai ba kai karatu ba. Bakon abu ana ce ma ba hadisi a musnadin Ahmad dan Hanbal, a musnadin Abu Dawud, a musnadin Tayalisi ma akwai. Malamin sa hawa na biyu akwai a ciki. Hadisin da yake cikin musnadin Tayalisi kake cewa ba sabo, kake cewa bakon al'amari. Magana shekara dubu da kusan 270 darwaitarta da inganta ta kake cewa ni na zo muku da ita. Ka tafi kai karatu, ka ƙyale gidan rediyo su yi aiki bisa ka'ida. Alhamdulillah, ɗazu a Kafawa wasu kishinsu ya motsa, ko wanda sun ɗauloyi za su yi ƙara kai, na ce na yi izini a je a yi. Za su yi ƙara duk wani gidan rediyo da ya cire ni. Na ce na muku izini ku ƙara su, sai sun faɗi hujjarsu, in babu a caje su ma su biya mu bata mana lokacin da suka yi, sannan su sa dole dole. Duk wani gidan rediyo da ke sa ni ku kai shi kotu, a sa shi ya sa ni dole. Ɗazu wasu Kafawa suka yi wannan niyya, na ce to na ga kyanta kuma na goyon bayan ta, Allah ya muku saka da alkhairi, ya mara bayan ku, ya ba ku nasara, ku je ku karar su, abu ne mai kyau wannan abun saboda ma'aiki. Na'am, a gurguje jama'a mu ci gaba da hadisin Tamim. Tamimu ce kalu, ko ce wai sai annabi ne alaihi salatu wasalam yanzu yake magana, ba Tamimu ba. Kalu sai suka ce nahnu unasun min al-arabi rakibna fi safinatin bahariyya. Mu mutane ne Larabawa da muka shiga jirgin ruwa. Fasadafnal bahra hina talama, sai muka dace lokacin ruwa yana bori. Fala'iba binal mawju sharan, da ka ku abin nan kumfar ruwa ta dinga wasa da mu she wata guda. Jama'a, wata guda, kafa kumanta ba su fasan za a yi ba, balle a ce sun to da shiri. To yau ko da guzurin abincin kwana 30 gun mutum 30, jirgin zai nutse, ba zai ɗauka ba. Irin wanda ne da da ba fa irin bakhira ba ce ta yanzu mai na'ura, kwale-kwale ne ana tuka shi, shi ma din zai zama babba kawai, amma dai da fankamin ruwa ake jansa. A zuba mai abincin da mutum 30 za su kwan 30 suna ci. To sannan mun sun gama in sun ci abincin, ina za su sauka su sauke shi? To kuma baharu mafi wannan baharu male ne, ba zai shawo ba. A nan za ku ji Buharin yana Musulmi na wata ruwa yana cewa sun sauka neman ruwan sha, kenan kaga malih ne, wannan ba zai shawo ba. To kwa ruwan da mutum 30 zai kwan 30 yana sha, nauyinsa kaɗan ne. Kyala sallah ita ayi ta ko da alwala ko babu, inda duk ta kalla ayi, ayi na ma tawajjahat. Mai sauƙi ce, akwai abin da shi ba zai yiwu ba sai an shirya shi dole. Ci da sha da gayaɗi ko ba sai saka ya ce shaharan summa arfa'na ila jaziratika zai sanda muka fakke zuwa ga wannan tsibiri naka. Fajalasna fi aqrubiha, muka zauna a cikin kwalanta ‘yan ƙananan jirage na ruwa. Falaƙiyatna dabbatun, sai wata dabba ta haɗu da mu. To tun da ku tabbata magana ta koma tatsuniya. Wa suke wannan bayanin fa? Dujal. Kuma ita ma dabbar wa sai sun kwatanta masa, kuma dabbar nan yar leƙen asirinsa ce. Ta nake daga inda aka haɗu da ita an gama zance. To amma wai har yadda har kwatancanta ita ma ake wa dujal ɗin. Ga dabbar tare da su, kuma yar leƙen asirinsa ce, ba a san dubban shekarunsu tare da ita ba. Da Allah akwai buƙatar kwatanta masa dabba? Kaddara ma bai santa ba tun daga ta gabansa, kawai sai su ce maka haɗu da wannan, ba shi kenan ba, a ɗora.
Wai sai wata dabba ta haɗa mu a halabu gargasa kasiru shari mai yawan gashi, la yudra ma qubuluhu min duburihi, ba a gane ina gabanta ina ba. Kun ga ba ma dabba gaba ɗaya, kuma bai santa ba, yanzu bayani ake mar cewa eh ta zace yan leken asirinsa ce, zaman jiran su take ta kawo masa, yanzu suke masa ma kwatantanta. An shiga tatsuniya ko ba a shiga ba? Faƙulna sai muka ce wai laki kai canki ma anti mecece ke? Faƙalat ta ce anal jassasatu, ni ce jassasa. Ai qalat sai ta ce amidu ila hadha ar-rajuli fi dairi, ku zo mu tafi gun wannan mutum cikin majami'a, fa innahu ila khabarikum bil ashwaq, yana cikin begantuwa ya ji labaranku. Fa aqbalna ilayka sira'an, muka tafi gunka cikin sauri. Wa fazi'na minha, muka ji tsoronta dan haka muka yi sauri. Walam na aman an takuna shaydana, ba mu aminta ta zama shaydaniya ba. To shi ko suna da garantin ba shaydan ba ne. Jama'a, ka haɗu da abin da kana da tan shaydani ce zo in kai ka wani guba can in ka fi jin tsoro ba. Na'am, nan inda kuke kenan ba hurumin sa ba ne, ina sanya kai ina inda zaka zama nama. Ina ya kamata ka fi tsoro? Nan gun da ka haɗu da shi da kansa yake cewa a baggun, ma'ana akwai wani abu da yake gudu da zai hana shi miƙe ƙafa, amma mu tafi can, ina ya kamata ka fi tsoro? To duk illar tatsuniya ke, amma suna sauri su tafi can ɗin don tsoron mai gayyatar su, suke saurin su je gun da ya ce aji, kuma ya ce gun wani, suna ganin sun je can za su aminta. To dama sun san gun wa za a. Ya jama'a, ba a kuma tatsuniya ba. Ibn Hajar dai gudu ya a nan, karta karta, wane shi ya cika riga da iska, wane shi, wane shi salik alim ma Allah ya da su duk gudu suka yi, dan tsitsinta suka yi, wallahi lazim ba su iya ratsa hadisin ba, rintsin ya rintsi. Wannan yana cikin wala bi shay'in min ni'amika rabbana, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Gudu suka yi ta yi, ce to an gaya muku gaskiya, shugaban halitta ya gama bayani, kun ki, dole ku shiga cikin rintsi. Ya ce a guje su, ga 'yan ga suna bar muku ku riƙe, an ki, aka tafi wasanni, aka cika mai littafi da wasanni da tatsuniyoyi da ba mai iya warwarewa. Inda zai wanda zai iya fal yatafaddal mashkuran ma'juran. Ya jama'a, qala akhbiruni an nakhl Baisan, ya ce to yanzu ku tsaya da wannan bayanin, ga tambayoyi ku amsa, ku bar labarin dabinan Baisan. Kullu muka ce an ayi sha'ana tastakhbiru, wani labarin kake son mu baka? Qala ya ce as'alukum an nakhliha, ina tambaye ku kan ƴaƴan dabinan ba kan bishiyar ba. Hal yusmiru, tana fidda ƴaƴa? Ƴaƴan nake son sani suna samuwa? Fa qulna lahu, muka ce na'am, eh suna ƴaƴa. Qala ya ce amma inna wishiku alla yusmir, ya ce to lokaci ya zo da za ta dina. Ka tambaye su ta dina din, ina nakhal bai san din, in ta daina ƴaƴan yaushe aka, ina shaidar da ta nuna an yi. Yushiku ya ce lokaci yayi, yayi dab ba dan yushiku gaba take da hana. Yushiku yayi dab dab da ya faru, kamar saufa ne da sinu tanfisi. Yushiku yayi dab da ya faru, an yi yau shekara 1400 da motsi ba a yi ba. Hadisi ya gaskata, ya tabbata tatsuniya. Kulna lahu na'am. Qala ya ce amma inna yushiku. Qala akhbiruni an bahirati tabariya, bahirati tabariya. Yace ku bani labarin buhaira kenan, buhairatu tabariya, tasgirin bahar, kogin dabariya, Dabrastan. Kulna muka ce an ayyisha ne tastakbir, wani labarin kake so mu baka game da kogin Dabrastan? Qala ya ce alfiha ma'un, akwai ruwa a cikin kogin? Qalu iya kasiyar tulma. Ku kula da wani abu da ke faruwa, wani za ce kulna, wani abu a ce qalu, wani abu a ce, wani gun a ce kulna, wani gun qalu. Haka za ku ga lamirin tun da magana ta fara a farko bai bai na haka ta tafi bai bai har ƙarshe. Ku duba za ku gani wani gun a ce qalu, a zuwan annabi ne yake ba da labarin su abin nan sun ce Tamim. Wani gun kulna, a zuwan a'a Tamim ne yake magana, ko shi annabin da shi aka yi. Kulna muka ce mata kaza, inda shi aka kenan.
Alu ko labari aka bashi yake mayarwa. Haka za ku gani suna ta cakuɗa lamirin, ku kula za ku gani. Sai suka ce, ƙalu suka ce hiya kasiratul ma, tana da yawan ruwa. Ƙala amma inna ma'aha yushiku an yadhhaba. Dujal ya ce to lallai lokaci yayi dab da ruwanta zai tafi, zai kafe. Ƙala ya ce akhbiruni an aini Zugara, ku bani labarin idaniyar garin Zugar. Ƙalu suka ce an ayi sha'niha tastakhbiru, wani labarin kake so mu baka? Ƙala hal fil aini ma'un, a idaniyarta akwai ruwa? Mabubbuga shine al'ainu. Wa hal yazra'u ahluha bima'il ain, mutanen garin suna shuka da ruwan idaniyar? Ku ji fa, an zo na ta zuba wannan abu kamar wa qulna, muka ce lahu na'am, hiya kasiratul ma, ainu Zugar tana cike da ruwa. Wa ahluha yazra'una min ma'iha, mutanen Zugara suna ta yin shuka da ruwan Zugara. Allah za ba zuga ta suke ba. Kala ce amma qatalatul arabu, shin Larabawa ba su yaƙe shi ba? Qulna na'am, muka ce sun yaƙe shi. Kala kaifa sana'a bihim, ya ce ya suka, ya ta faru? Ji Dujal ya ce ya aka yi shi da su, ya ta faru, ya ta kasance? Fa akhbarna annahu qad zahara ala man yalihi min al-arab, sai muka bashi labari yayi nasara kan wanda suke kusa da shi na daga Larabawa, wa da'uhu, sun masa biyayya. To ku gwada jama'a tsakanin wannan lafazin da wanda muka yi na jiya. A da'uwa masau suka ce bal a da'u. Yau ko yana cewa a qatalatul arabu qalu qulna na'am. Jiya an ce binsa suka yi ko saba mai, suka ce abinsa suka yi. Yau kuma ana cewa sun yaƙe shi ko suka ce sun yaƙe shi. Dama yaƙan mutum binsa ne ko saba masa? Ashe a sauhu kenan. Shine maganar da na ji an ce duk tufka da warwara ce lamarin gaba ɗaya. Bugu da ƙari, shi maganar nan ana cewa Tamimu Dari ne yake zuwansa Madina na farko ranar da ya musulunta. Ƙari kan wannan, shi mai kafa hujja da ma min dabbatin fil ardi, kun ga ya mamance cewa shi Tamim ma bai musulunta ba, balle ya san ma min dabbatin fil ardi illa lillahi rizquha. Bai ma musulunta ba, bai je Madina, bai taba jin Alqur'ani ba. Yanzu yake hanyar tafiya a gun Dujal ya ji labarin Annabi ma zai ji, amma har ya san an ce wa ma min dabbatin fil ardi illa lillahi rizquha, dan haka ya gama ce zo ce da Annabi mun ga wata dabba saboda aiki da ayar Alqur'ani. La hawla wala quwwata illa billah. Bi hadha mala'ul kutuba wa bi dhalika tadalla'at abatil wa akazib. Na'am. Wanda ya ga zai bi yana da yanci, yana da yanci. Mu da gan mu aban mu mu yi namu yancin, amma cewa ba kai ba za ka karɓi gaskiyar mu ba, kuma dole mu yi ƙaryar ka, to nan ne rigima. Wannan shine rigima. Ku ji da kyau jama'a. Qala lahum, ya ce musu, wa qad kana zalika, sun yaƙe shi kuma ya yaƙe su, ya nasara da su, sun bi shi. Qulna na'am, muka ce yi. Qala amma inna zalika khairul lahum an yudi'uhu, lallai da'a gare shi shi yafi musu alkhairi. Kuma Dujal ke faɗan wannan. To ya aka yi zama Dujal yana yau tallan Annabi alaihi salatu wasallam, yana kira ga imani da Annabi alaihi salatu wasallam, yana hana a saba Annabi alaihi salatu. To kuma an ce a duk duniya babu fitinar da ta kai Dujal. To wannan ita ce fitinar, gashi wacce yana karfafar Arabu akan su yi da'a ga Annabi. To anya ku Dujal ne yake magana? Shi dai Dujal an rubuta kafara, kuma inda duk ya je na fidda mutane daga tauhidi zuwa shirka cewa shine Allah. Aqidarsa kenan. Yau kuma gashi tallan musulunci yake. Jama'a, kun ko fahimci labarin nan kame-kame ne? To, tunda da yanzu Dujal ya zama babban da'iya, sahabi ne ma a gaskiyar magana, dan gashi yana kiran wasu masu imani. Ya kamata a sa masa minitin kulluhum udul. Bil akhassi shi bai taba cuta Annabi ba a iya labaran da muka ji ana cewa nan gaba zai. A yanzu dai gashi mun ji alherinsa, yana kwadaitawa abu Annabi. Kun ga kenan ma cikin sahabban nagari ne.
Ya kamata yanzu a ƙa'imar harfin dali a ƙara dujal cikin tamyizus sahaba. Lalle ya kamata a ƙara shi. Ya Rabbi ya Rahman. Qulna na'am. Qala ima innahu an khairul lahum an yuti'uhu wa inni mukhbirukum anni. To yanzu na gama muku tambayoyi kan abin da nake son ji, sai ku saurare ni ku ji abin da ya shafe ni. Inni ana Almasihu, ni ne Masihu Dajjal. Wa inni ushiku an yu'zana li fil khuruj, lokacin yi min izinin fito yayi dab. To ina yake? Shekara 1400. Eh, yushiku yayi dab. Sai wasu su ce ana nufin lokacin Allah, a kwanukan Allah ce. To ai ba da Allah ake magana ba. Shi Allah gunsa ba ma kwanukan gaba ɗaya, babu daƙiƙa, babu dikka, babu hatfaku a lissafin Allah. Da aka ba Allah ya daɗe ko sabo ne, ba cikin lissafin yau da gobe. Hatta iqtarabat sa'atu wan shaqqal qamar, nace zan muku bayanin sa. Sa'atu annan qarra'in sun nuna ba kiyama ake nufi ba. Na masu wahalar da kansu, iqtarabat sa'atu za ce qurbin a kwanukan Allah fi yawmin miqdar kana miqdaru 50 alf sanatin mimma ta'udun. Ka aje wannan gefe, kiyama ce wannan. Iqtarabat sa'atu duniya ake magana, duniya ce. Zan fitar muku da izinin Allah daga Qur'ani me Allah ke nufi da iqtarabati sa'a daga Qur'ani insha Allah ta'ala. Dan haka yanzu an ce lokaci yayi dab, dujal ya ce lokaci yayi dab zan bayyana. To bai bayyana ba, hadisi ya zama me tatsuniya, ya saba da waqi'i. Fa akhruja fa asira fil ardi. Wannan ta ba ku sa ta caji ba ko? A kai ba sa ta caji ba ko kun sa ta? Fa asira fil, ya ce lokaci ya zan fita in tafi a ban kasa. Fil ardi fala ada'u qaryatan illa habattuha, ba wani gari sai na sauka ciki fi 40 laila, cikin kwana 40, ghaira Makka wa Taiba, in badda Makka da Madina, fa ma muharramatani alayya, su haramun ne kaina kiltawa ma duka biyu. Kullama aradtu an adkhula wahida minha istaqbalani malakun biyadihi sayfu saltan yasudduni ana. Duk sanda na nufi shigar Makka ko Madina, mala'ika zai taso min da zarariyar takobi yana tare ni. Wa inna ala kulli nakbin minha mala'ikatan ya'rusuna, a kowace mashigarta akwai mala'iku na gadinta. An ce a wata riwayar kamar da zai zo Bukhari da Muslim, kofofi bakwai ne da Madina. To yanzu a Madina ba ƙofa ko ɗaya. Kun ga yanzu magana yushiku ta lalace, ma da ya kusan, to yanzu an ɗaga lokacin, an ɗage lokacin da yanzu ba ƙofa ko ɗaya a Madina, ko ɗaya babu wata ƙofa ta shiga Madina ko ɗaya. Titunan shiga Madina kusan fi 100. To kun ga an ɗage lokacin yushiku ta an ɗage, ba rana ba wata, an samu inconclusive. To saboda haka yanzu ya za a yi kenan? Yaushe za a yi kiyama? Ba rana. A wai a wannan tsarin nasu mun daurewa da gaskiya ce, amma mun tabbata za a yi ta, sai dai Allah dama ya ce babu garanti, shi ya san sadda za a yi. Ca garana kat ya ce ilmuha inda rabbi la yadir li rabbi wala yansa. Haka Allah ya ce mana, mun kuma mun imani da wannan. To kun ji wannan. Qala rasulullah, qalat bintu Qais. Ku ji wannan kalma mai nauyi wadda take tabbata muku ba wai da ka nake faɗa. Masu ganin wani abu ake yi lashin ladabi, su fa manyan nan kullum na yi mata magana kansu ba za a samu annabi suka taɓa, kuma ni hana ma nake yi a taɓa su, ai fushin danni ko kalma mara daɗi in hana, amma su su kikkibo kalma mummuna su kan annabi. Ga ɗaya ma cewa a cire ni, ya za su da wannan tana cikin Muslim. Wai sai bintu Qaisin ta ce wa da'ana bi mihsaratihi fil minbar, sai botsare da kuturinsa ya soki mimbari. Na a koma za a gani in tana da wata fasara ba nan ba, ina jira. Meye ribar wannan a wannan hikaya? Taba alfarma. To in na zo ne fada sai a ce na taba manya.
Su kuma manya an kasa ganowa suka taɓa, kuma su suka taɓa. Ni ina wanke abin ne in ce ba a yi ba, in an taso musu in ce a nema musu gafara. To sallah zan dinga yana dungura ina kama sunansu? Akwai biyayya da ta kai nema musu gafara? Na'am. Ko kwanan nan da wani a cikin manyan su ya gaggabo ta magana kan annabi, masallaci ya rude har da mai zagin sa, na tsaye da karatu na cika a kuma. An yi ko ba yi ba? Kuma wanda yin nan a fi sabilillah yana da gaskiya, kishin ma'aiki. To amma dai saboda a hakan ina taka burki, kuna jin ga abin da ake cewa, ina hawa kan manya. To gashi wada annabi miksaratihi fil minbar hazihi ɗaya ba, wai sau uku yana suka, yana hazihi ɗaya ba, hazihi ɗaya ba, hazihi ɗaya ba, kamar tababbi. Ya anil Madina, ala hal kuntu haddathtukum zalik, shin ban muku wannan zance ba? Qala nasu na'am, mutane suka ce fa innahu a'jabani hadithu Tamimin annahu wafaqa alladhi kuntu uhaddithukum an. Ya burge ni cewa labarin da Tamimu ya yi daidai da na, kenan labarin Jibril ya daidai da Tamimu, ya zama abin murna. To dabban karatun a nan anu kan Dujal wa an Madina wa Makka, da Makka da Madina. Karatun shine wanda zai zo nan gaba. Ina riwayoyin da suka yi maganar Dujal din da suka yi daidai da wannan? To su za mu kawo kuma nan gaba. Ku sha mamakin har a ce annabi yana murna labarin Tanimu ya daidai, Tamimu ya daidai da nasa. Baran-baran ne inda wanda suka ruwaito mana ne. Wannan yasa na ce a sake dirasa kan Dujal. Yanzu ga suna cewa wannan bayanin da muka ji a nan, annabi har murna yake, yana zunguri, yana zunguri da wannan mummunar kalma cewa lafazinsa ya dace da na. To zan kawo muku lafuzan nasu ku ga sun dace da wannan baran-baran, ba gani tsakani. Amma kuma ya gashi har annabi yana irin wannan abu akan mimbari. Ku duba. Ala innahu fi bahri Sham. Ku ji kuma ga wata, sai ya ce Dujal na kogin Sham, au baharil Yaman, ko kogin Yaman. La bal min qibal mashriqi ma huwa. A kai ba Yaman ba ne, ba Sham ba ne, yana wajen gabas, gabas, yana gabas ɗin nan. Bal min qibal mashriqi ma huwa, yana gabas ɗin nan. Bal min qibal mashriqi ma huwa, yana wajen gabas ɗin nan. To ina wahayi? An ce yana kogin Sham, a yana kogin Yaman, a yana wajen gabas. Daga Allah shakkun yake ko daga Jibrilu? Kuma Allah kalla in gaske ne maganar Tamimu ya tambaye shi man, tunda daga gunsa ya taho da ya dinga shakku ga masa, ga wanda ya baro gun jiya jiya ya zo yanzu gashi a gun, ce ne ai nakatar da shi ya faɗa a gaya mutane yana gun kaza. Kun gani Tamimu nan babu shi. Daga annabi na laliban ina ba Tamimu nake son ce ba, Dujal ko ma Tamimu ba Tamimu, domin ga annabi na laliban a ina Dujal yake. Inda gaske ne Tamimu yana gun nan, Tamimu ya je gun Dujal sai ya faɗa wa annabi garga inda muka gan shi. Kun ji Tamimu ya magana? To babu Tamimu, kissa ƙagaggiyar kissa ce, babu ita. Wa amma biyadi la mashriqi qala fa fistu min rasulillahi haza, ya nuna gabas tace na haddace wannan daga manzon Allah. A gurguje wannan shine ƙarshen hadisi na ɗaya a cikin wannan ziri na Jassasa. Sai rakami fari 120, Muslim ya kawo sabuwar riwaya da sabuwar hikaya. Haddasana ya ibn Habib al-Harisi, haddasana Khalid ibn al-Haris al-Hujaymi Abu Usman, haddasana Qurra, haddasana Sayyar Abu al-Hakam, haddasana Sha'bi qal, Sha'bi ya ce dakhalna ala Fatimata binti Qais, mun shiga gun Fatimatu yar Qais, fa athafatna bi rudabin yuqalu lahu rudabubu nidab, sai ta ba su wani kayan marmari, ta guzurta musu kayan marmari da ake cewa da shi rudabubu nidab. Allah ya sa ba dab dab ba ta yake ba. To ai aliyano shabi kun tukurmi ne, aka ba su rudabubu nidab. Duk na bi masu fassara sun gudu, ba wanda ya san rudabubu nidab. Wai kan ta zuba musu wannan labarin sai da ta zuba musu rudabubu nidab suka kwasa tukun. Wa asqatna sawiqa sult, ta ba su garin sultu, wato sai da aka maikwace tukun suka kwashi garin sultu.
Fas'altu an al-mutallaqati salasan, ya ce sai na tambaye ta kan macen da aka saki uku. A waccan kun ji wancan zance cewa ya shiga gunta dan ta gaya masa hadisin da ba wanda ya taba gun annabi ta ji ba da bakin kowa ba. Haka ya ce mana a can. Yanzu ko ya ce a sun shiga an ba su rudabbabu ne dab da sawiqus sulti, sannan suka tambaye ta kan mutallaka ba'in wanda aka saki uku. Amma can cewa zuwa a gaya mai hadisin da gun annabi aka ji kai tsaye. Haka ya ce mana. Duk gashi a sharaɗin Muslim ya inganta. Ba mai haɗa wannan. Abin da ya ce ya kai sunan daban, abin da ya ce can daban. Can shi kaɗai ne ya je don wannan buƙata, nan su da yawa suka je don wata buƙatar daban. Ku duba za ku gani. Aina ta'taddu, ina mu dallaka saki uku za ta yi idda? Qalat ta ce dallaka ni ba ali salasan, mijina ya sake ni saki uku, amma can ta ce kashe shi akai a farkon yaƙin annabi, nan kuma sakin ta yi saki uku. Daga lahira yayi mata saki uku kenan. To ku kalla a jere suke, duba za ku gani. Inna salata salasan fa idza fa'adina li nabi sallallahu alaihi wasallam atadda fi ali, sai annabi ya ce in tafi gun iyalina. Can gidan wancan aka ce ya taji nan iyali danginta, kuma mutuniyar Makka ce, an ce kuma ga ta Madina gidan hijira, an ce ta tafi gun danginta. Ku kalli wannan zance. Kala ta ce fa nudiya fin nasi, aka yi kira cikin mutane. Na ce duk sadda riwaya ta canza sai kun ga abun ba daɗi. Sai aka dinga shela, inna salata jami'a, inna salata jami'a. Kala ta ce fantalaktu fi manin talaka minan nas, sai na tafi da sauran jama'a da suka tafi. Kala ta ce fa kuntu fi saffil mutaqaddimi minan nisa'i, sai na zama sahun farko cikin mata. Wa huwa lil mu'akhkhar minar rijal, yana bin sahun ƙarshe na maza. Kala ta ce fa samitu nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam huwa alal minbar yakhdub, na ji annabi akan minbari. Ku ji, kula da wannan. Ta faɗa ba dama ta ji shi ya hau kan minbari. A wata riwayar ma bai taɓa hawa minbari ba juma'a ba sai ranan nan. Yace ban tara ku dan kaza kaza ba sai dan kaza kaza. To ku kula da wannan kalbar, za ku ji wani karo gabjeje a gaba. Ya hau minbari ya hudubu, yana huɗu ba fa kala ya ce inna bani ammi litamimi dari rakibul bahra. Yau tafiyar ma gaba ɗaya ba Tamimu Dari ciki, ƴaƴan baffan Tamimu Dari ne suka yi tafiyar. Kenan shi ma ƴaƴan baffan ne suka bashi labari. Kenan abin hawa hawa ne, shi Tamimu ya ruwaito daga ƴaƴan baffansa, ƴaƴan baffansa daga Jassasa, Jassasa daga Dujal, shi kuma annabi yake ruwaita daga gunsa, ya hau minbari yana faɗa. Wannan riwayar kuma abin da ta ce kenan. Can Tamimu da shi da abin nan mutanen Palestinu, nan ƴaƴan baffan Tamimu ne suka shiga, ba Tamimu. Wasaƙal hadisi ya ce ya kora hadisi shay'in ma Muslim bai kawo shi ba. Da ya jero ƙarshen wannan hadisin Allah ya san abin da yake cike, datse yake faɗa. Dan ga daga inda aka fara yanzu ba Tamimu ba ne zai ba da labari, ba da Tamimu aka yi ba, Tamimu gaya mai aka ya zo yake gaya annabi. Ku duba za ku gani far'i 120. In kun so ku kuma tafiya har zuwa inda kita fa ka annama a wannan ya ƙara anzur ila nabiyyi wa ahwa bi mikhsarati ila al-ardi. Yanzu kuma ba zungurin abin nan yayi ba, minbari in ƙasa ya dinga dungura ila al-ardi ahwa sirman ya dinga yi ƙas da dai gabar wannan da suka faɗa. La haula wala quwwata illa billah. Me yaki da waɗannan abubuwa shine mai taɓa manya, ba masu faɗa wa annabi waɗannan abubuwa ba. An juya abin ko ba juya ba? Ya jama'a mu tafi far'i 121. Haddathana Hasan ibn Ali, kun ji wannan lafazi ko? To ga na uku. Had al-Hulwani wa Ahmad ibn Usman an-Nawfali qala, suka ce haddathana Wahb Ibn Jarir haddathana Abi qala sami'tu Ghailan Ibn Jarir yuhaddithu an ash-Sha'bi an Fatimah bint Qais qalat, Fatima ta ce yar Qais kenan, qadima ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Tamimun ad-Dari, Tamimud Dari ya zo gun annabi. Fa akhbara Rasulullahi annahu rakiba al-bahra, sai ga annabi cewa shi ya shiga kogi, nan kuma shi kadai ne. Fatahatu fi safinatu, sai jirgin sa, kaga na tabbata mana kadai tosa, shi kadai ya shiga jirgi bata, ba dole zama shi kadai, domin a bayan ma muna tambayar su wai mutum 30 din can ina suka bata, kuma su ba su aka zo gun annabi ba, kuma da labarin ya aka da su daga can, su kin ɗaukar nasiyar suka yi ko ya aka yi zagowar mutum 29, ko ba za a tambaye na suke ba.
Na ce hankali zai ce ina suke. To yanzu an ce shi kadai ya hau jirginsa, jirgi ya ɗimauta da shi, ya ɓata da shi a kogi. Fasaqada ila jaziratin, ya fada wani tsibiri, fa kharaja ilayha yaltamisul ma, ya tafi yana neman ruwa, falaki insanan yajru sha'rahu, sai ya ga wannan mutum, yau ba mace bace ba dabba bace, namiji ne, yajru sha'rahu, yana jan gashin sa a ƙasa. Duk a Muslim. Wa qtasal hadisi, ya taƙaice hadisin, a'a dai faɗi me ai faru nan ma aka ki kawo mana raguwa. To amma dai iya nan ɗin kunji. Sai ma a ƙarshe bugu da ƙari, wa ƙalafi a cikinsa ya ce ɗan abin da ya rage ɗin ga wata gurungun ɗumar. Sun maƙala ya ce amma innahu, in ji Dujal, ya ce amma innahu law uzina li fil khuruji qad waditul bilada kullaha ghayra ɗaiba. Inda za a mun izinin fitowa sai na take duk wani gari banda ɗaiba ita kaɗai. Kun ga ba Makka nan. To mafi girma daga wannan shine faɗin sa fa akhrajahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa haddathahum, sai annabi fito da Tamimud Dari sai ya ba jama'a labari. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai maganan ma minbari babu, shi Tamimu ne ya hau minbarin, shi ya ga jama'a. Fa akhraja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa akhrajahu, shiwa Tamimud Dari, annabi ya fito da shi bayan ya gama bashi sallallahu alaihi wasallam, fa haddathahum, sai ya ga wa jama'a. Duk wancan magana ya hau mimbari, bai taba hawa sai ran Juma'a, na gan shi da ido na akan mimbari yana cewa duk yanzu kuma wannan riwayar far'i 121 ta ce ƙarya ne, Tamimun ne ya ba da labari, ba annabi ba ne. Sifatar latta ce cewa annabi ya ruwata gunsa ba a yi ba, Tamimu ne ya ba da labari. Muslim duka, Muslim duka. Kuma kace kai magana a ce ka zo da bakon abu, shi ya zo da su ba ni ba. In kun tafi na far'i 122, haddasani Abubakar ibn Ishaq haddasana ya ibn Bukair haddasana al-Mughira ya'ni al-Huzami an Abi Zinadi an Sha'abi an Fatima bint Qais anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'ada ala al-minbar. Kuma na aka ce ya hawo minbarin, shi ya hawo ya zauna ya bayani. Ayyuhan nas, annabi ya ce ya ku mutane, in ji annabi. Can an ce Tamimu ne, yanzu wannan ya fito da shi ya gaya musu, yanzu ya hau ya ce ayyuhan nas, shi wa kenan? Annabi alaihi salatu. Ya ku mutane, haddasani Tamimu dari, Tanimu dan Dari ya mun, Tanimu Dari ya mun hadisi, annahu nasan min qaumihi, wasu mutane daga jama'arsa, kanu fil bahri fi safina, suna cikin kogi. Nan ba ƴaƴan baffansa ba ne, nan ba shi ba ne, wasu mutane ne a cikin kabilarsa suka bashi labari sun shiga ruwa, fi safinatin, a jirgin ruwa, lahum, tasu, fankasarat bihim, sai jirgin ya karye. Ba bata suka yi ko ba igiyar ruwa ce ta dinga yawo da su shekara ba, karyewa jirgi yayi. Farakiba ba'dhum ala lawhin min alwahi safina, ba a karubu suka hau kwale kwalai suka hau ba, a'a, kan wasu alluna suka mammakale na jirgin. Fa kharaju ila jaziratin fil bahr, suka je suka tadda tsibiri a kogi, wa saqal hadisi ko ranan ma ya datse, bai ki kawo karashin. To ga ido za mu tsaya nan saboda lokaci. In Allah ya kai rai, karatunmu na gaba shine wai gaske ne cewa annabi yana ta murna, yana ta murna, labarin da Tamimu Dari ya kawo masa ya daidai da wanda yake faɗa wa sahabbai kafin Tamimu ya zo? To shine abin da ya rage mana gobe mu sani. Mun ji wannan wahayin na Tamimu, mun ji irin hanyoyinsa, mun kuma tabbata tatsuniya ne, amma gashi haka annabi yana cewa alhamdulillah ya daidai da abin da nake gaya muku. To dallai mu ji me annabin yake faɗa musu kafin wannan ya daidai, shine abin da za mu karanta gobe, kowa tafi kansa alƙalanci. Na tabbata cewa maganganun yadda nake faɗa sai dai a hana sa na, amma ba dai abin amsa ba, tatsuniya ce kawai. Duk kuma wanda ya ce annabi na karɓar wahayi ba daga Jibrilu alaihi salamu kumul ilhama daga Allah ba, to faqad iftara isman mubina. Sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina walana Muhammad abdika wa nabiyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ghfir li mautana, Allahumma arhamhum wa'fu anhum wa tajawaz anhum wa'afihim waj'al fi firdaus al-a'la maswana wa maswahum ونقنا وإياهم من الذنوب بالماء والثلج والبرد كما ينقى الثوب الأبيض من.
Min ad-danas bi rahmatika ya arhamar rahimin. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Ali Gambiyawi an ce bai ji daɗi ba, to shi ma Allah ka ba shi lafiya. Su Malam Zakir Tijjani Allah ka ba su lafiya. Duka marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Mamata ka ji kansu, bukatunmu na alkhairi ka biya, ka ba mu dacewa da rabauta da wannan wata da abin da ka sa a cikin sa na alkhairi, ka rabautar da mu a ciki bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Muna wa kanin Zaharuddin da ya biki fatan alkhairi, shine ya sunan shi Najmuddin, Allah ya mai albarka a ciki. Mu haɗu a Fatiha baki da. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin ya rabbi, amin, amin.
Alhamdulillah, ‘yan uwa kun saurari zama na 72 na muƙaddimar tafsirin Alƙur'ani mai girma Jawful Fara daga bakin Maulana Khadimu Sajjada Dirul Hadartin shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna Sheikh Abdul Jabbar Kabara. An yi wannan zama kamar yadda aka saba a nan filin Jawful Fara daura da Jami'ar Amirul Jeshi da ke Gwale a cikin birnin Kano. Sautul Kai Publication ne dai suka samu damar sada ku da wannan karatu. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar ma ofishinmu da ke gidan Walin Daura, wato Alhaji Sani Faru Daura da ke yar mai shinkafa a cikin birnin Kano. Ko a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08034548429 ko 08133456460 ko 09030190619, ko a ziyarci shafinmu wato www.ashabulkafi.net. Haka kuma yanzu za a iya sauke application ɗinmu daga Play Store mai suna Ashabul Kahfi. Wassalamu alaikum warahmatullah.